Abin da muke ɗauke da shi kenan, amma fa sai mun fara da shan labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Wani ɗan majalisar dokokin ƙasar Iran ya soki yadda 'yan sandan kula da da'a ke mayar da hankali kan titina domin aiwatar da dokokin saka lullabi na dole, inda ya kira tsarin mara amfani. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Jamaran ya rawaito yau Lahadi cewa Jalil Rahimi Jahan Abadi, mamba a hukumar tsaron ƙasa da manufofin harkokin waje na majalisar, ya yi kira da su guji ɗabi'u masu cutarwa, rashin hankali da cin mutunci da ka iya yin illa ga dangantaka da ke tsakanin gwamnati da jama'a. Ya ce babu wanda ke son ɗaukar alhaki game da 'yan sandan kula da ɗa'a, wanda ya ƙara da cewa yana nuna aibu na irin wannan manufa. Haramcin da India ta kakaba na hana fitar da wasu nau'o'in shinkafa zuwa ƙasashen waje saboda tashin farashin da ta yi a cikin gida da kuma fargabar samun raguwar amfanin gona mai zuwa na iya tayar da farashin hatsi a duniya a daidai lokacin da ƙarancin abinci ya zama abin damuwa, a cewar masana. India, wacce ta fi kowace ƙasa fitar da shinkafa a duniya, ita kaɗai tana cinikin shinkafa da kashi 40 cikin 100 a duniya, inda ake jigilarta zuwa ƙasashe kusan 140. Da take sanar da dakatarwar a ranar Alhamis da ta wuce, gwamnati ta ce farashin a ƙasar ya tashi da kashi 11.5 cikin 100 a cikin shekarar da ta gabata, da kashi 3 cikin 100 a cikin watan da ya gabata. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar kula da masu sayan kayayyaki ta fitar, ta ce ta yi gyara kan manufar fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje domin tabbatar da samun isasshiyar farashin shinkafa a kasuwannin Indiya da kuma kawar da hauhawar farashin kayayyaki a kasuwannin cikin gida. Ta ce haramcin zai fara aiki nan take. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kasar Netherlands ta fara wasan rukunin E da yin nasara da ci 1 a kan ƙasar Portugal a gasar cin kofin duniya ta mata da aka buga a filin wasa na Dunedin a yau Lahadi. Kuma Stephanie van der Gragt ce ta ci ƙwallon kafin a tafi hutun rabin lokaci na wasan bayan bitar na'urar VAR. 'Yan wasan Dutch sun doke Portugal da ci 3-2 shekara ɗaya da ta wuce a gasar cin kofin nahiyar Turai a matakin rukuni, amma a wannan karan ɓangaren na Iberian ba su taka leda sosai ba a kara wasu da Netherlands da aka santa da riga launin lemo, kuma bata samu damar kai hari ba har sai minti na 82. 'Yan wasan Dutch sun zura ƙwallo a daidai minti na 13 daga bugun kwana lokacin da Van der Gragt ta zura ƙwallo da kai a raga. Amma mai taimakawa alkali ta ɗaga tuta kan satar gida yayin da take tunanin Jill Roord ta yi wa mai tsaron raga tsaiko. Sai dai an sauya hukuncin satar gida da aka yanke na yin katsalandan a wasan bayan bitar VAR da alkaliyar wasan ta yi bayan ta sake kallon na'urar kuma ta bayar da ƙwallon, lamarin da ya haifar da murna ta biyu daga 'yan wasan Dutch. Hukumomin ƙasar Girka sun faɗa yau Lahadi cewa kimanin mutane 19,000 aka kwashe daga tsibirin Rhodes na ƙasar yayin da gobarar daji ke ci gaba da ci a rana ta shida a ɓangarori uku. Ma'aikatar kula da sauyin yanayi da kare haƙƙin jama'a ta ce wannan shine mafi girma na kwashe mutane da aka yi daga gobarar daji a ƙasar. 'Yan sandan yankin sun ce an kwashe mutane 16,000 ta ƙasa, kana 3,000 ta ruwa daga ƙauyuka 12 da otal da dama ba tare da an samu asarar rayuka ba. An kwantar da mutane shida a asibiti a taƙaice sakamakon matsalar numfashi, kuma daga baya aka sallame su. Da safiyar Lahadin nan, ma'aikatan kashe gobara 266 da injina 49 da ke ƙasa, ciki har da jirage masu saukar ungulu biyar da jiragen sama 10 na ƙasar Girka bakwai, Turkiyya biyu da kuma Croatia ɗaya, domin taimakawa wajen kashe wutar dajin. Ana sa ran ƙarin injina 15 daga baya.
Ƙungiyar da ke fafutukar tabbatar da adalci a harkokin mulki, wato SERAP kenan a Najeriya, ta ɗauki mataki bisa shari'a yayin da ta maka babban bankin Najeriya a kotu saboda umartar bankunan ƙasar da su riƙa ɗiban bayanan kwastomominsu ta kafafen sadarwa na gizo, wato na yanar gizo, domin tantancewa. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar SERAP ta fitar, muƙaddashin daraktan ta Kolawole Oluwadare Ya bayyana cewa sun shigar da ƙarar ce bisa neman kotu ta yi amfani da doka wajen dakatar da babban bankin daga wannan aikin da bai kamata ba. Serap ta ci gaba da cewa wannan mataki ya saba dokar ƙasa, don haka ya kamata a goge tsarin kwata-kwata daga doron ƙasa. Matakin ƙarin kuɗin makarantu a matakai daban-daban wato a Najeriya ya harzuka iyayen ɗalibai, wadda ke zuwa sakamakon tsadar rayuwa da ta kai ƙololuwa a ƙasar da ke yammacin Afirka. Lamarin da ke da nasaba da cire tallafin man fetur da kuma ci gaba da faduwar darajar takardar kuɗi na ƙasar wato naira. Baya ga tarin makarantu masu zaman kansu da suka yi wannan ƙari, su kansu makarantun gwamnatin tarayya da ake kira Unity Schools sun zamo 'yan gaba-gaba wajen ƙara kuɗaɗen karatu. Kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN kenan ya ruwaito cewar daga naira 45,000 da sabbin ɗalibai kan biya a baya, yanzu farashin makarantu na Unity Schools ɗin ya koma naira 100,000. Kamfanin dillancin labaran na NAN ya ruwaito cewar iyaye suka wato sun harzuka da abin da suka kira yaudarar da gwamnati mai ci yanzu ta yi musu na shan alwashin samar da ilimi ga dukkanin 'yan ƙasar, amma maimakon haka waɗanda ke cikin makarantar ma wahala ko kuma tsadar na neman fitar da su. Rikici ya ci gaba da ta'azzara a Sudan tun daga jiya Lahadi, wato tun daga wato a wannan rana, a daidai lokacin da aka cika kwanaki 100 cir da barkewar yaƙi tsakanin sojoji da rundunar sa kai na ɗaukin gaggawa ta RSF, duk da ƙoƙarin da ƙasashen Afirka da na duniya ke yi na lalubo maslaha. Wannan rikici ya barke ne a ranar 15 ga watan Afrilun wannan shekara, a daidai lokacin da aka fara kokawar iko tsakanin sojojin ƙasar da na RSF, abin da ya yi sanadin raba mutane sama da miliyan 3 da gidajensu, ciki har da sama da 700,000 da suka tsere zuwa ƙasashen ƙetare. Ƙasashen Saudiya da Amurka sun yi ƙoƙarin samar da wato hanya ta tsagaita wutar har sau uku, amma abin ya ci tura. Abin da ake ƙoƙarin ganin cewa dai yanzu kenan an ci gaba da yi saboda a samu maslahar. To a Iran kuma hukumomin ƙasar sun hana wani bikin nuna fina-finai wato a sanadiyar da aka fitar da wata fosta ɗauke da wata jaruma ta ƙasar ba tare da ta sanya hijabi ba. Kuma haramcin ya zo ne bayan da ƙungiyar masu shirya gajerun fina-finan ta Iran wato ISFA ta fitar da wannan haramtacciyar fosta wadda ke nuna 'yar fim ɗin kuma 'yar ƙasar Iran Susan Taslimi da ke cikin fim ɗin mai taken Mutuwar Yazdegerd na shekarar 1982. Ministan al'adun ƙasar da kansa ya bada umarnin haramta bikin na fina-finan na ISFA na karo na 13 a sanadiyar fidda wannan fosta mai wannan hoto na mata da bata sanya hijabi ba. Sanya hijabi dai da rufe kai da wuya ya zama wajibi ga mata a Iran tun a shekarar 1983, jim kaɗan bayan juyin juya halin musulunci na shekarar 1979. Jami'ai a tsibirin Rhodes na ƙasar Girka sun kwashe dubban mazauna yankin da kuma 'yan yawon buɗe ido ko kuma shaƙatawa daga ƙauyukan da ke kudu maso gabashin tsibirin Aegean, inda suka kwashe kusan mutane sama da 30,000 zuwa inda ya kamata, inda wutar daji ke ci gaba da mamaya a rana ta biyar. Iska mai ƙarfi da kuma yadda wutar ke tafiya daga tsakiyar tsibirin zuwa gabar teku ya haifar da matsanancin zafi, abin da ya sauya yanayi, kamar yadda kakakin hukumar kashe gobara Vasilis Vatokinas ya shaidawa manema labaru. Vatokianis ya kara da cewa wannan batu ya wuce a ce abu ne wanda za a iya shawo kansa ko gobe ko jibi, domin abin ya ƙarfafa. Ya kara da cewa ana sa ran dai kwashe mutane 1,200 daga ƙauyen Pefki, Lindos da kuma Kalathos.
To madalla, to mai sauraro, za mu ɗauko shirin na yau daga ƙasar Rasha, inda ta janye daga yarjejeniyar da ta shiga da Ukraine kan bayar da damar fitar da hatsi ta kan tekun Bahar Maliya. Bayanai na cewa tuni dai matakin janyewa daga yarjejeniyar ya haifar da tsadar kayan abinci musamman a yankunan Turai. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ci gaban labarin.
Mai magana da yawun gwamnatin Rasha Dmitry Peskov, wanda ya sanar da ɗaukar matakin, ya ce Rasha na cikin shiri domin sake dawowa a cikin yarjejeniyar, amma sai tare da an cika wasu sharuɗa. A watan Yulin 2022 ƙasashen biyu suka amince da yadda za a ci gaba da fitar da kayan abinci.
Zuwa sauran sassa na duniya, duk da cewa tashoshi da kuma hanyoyin ruwa a wannan yanki na cikin yanayi na yaƙi. Tuni dai Rasha ta sanar da Ukraine da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da wannan mataki a hukumance. A lokacin da yake mayar da martani dangane da matakin na Rasha, shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce dole ne a ci gaba da jigilar kayan abinci a wannan yanki ko ba tare da amincewar mahukuntan birnin Moscow ba.
To tunda mun taɓo yadda farashin hatsi ya fara tashi a Turai, bari mu duba yadda tsananin zafi ke ci gaba da galabaitar da jama'a a wasu sassan na Turai. Lamarin da bayanai ke cewa tuni zafi ya yi ajalin wasu mutane fiye da 20 da suka je gabar teku don yin ninkaya a yankin Barcelona na ƙasar Spaniya. Bari daina barku da Nasir Sani wanda zai kawo mana ci gaban labarin.
Rahotanni sun ce akalla mutane miliyan 85 ne ke fuskantar zafin rana a Amurka, yayin da mazauna ƙasashen Turai da Asiya da kuma arewacin Afirka suka shiga yanayin da ba su taba gani ba. Wannan makon yanayin zafin rana a duniya ya karu sama da yadda aka saba gani a cikin bayanan da hukumomin yanayi suka bayyana a Amurka da Turai da Asiya da kuma arewacin Afirkan, abin da ya kai tsananin maki 40 zuwa 48. Hukumomin sun bayyana cewa zafin da ake hasashe a wannan karo na iya tsananta, wanda aka shafe sama da shekaru 100,000 rabu da ga irinsa, a cewar Jennifer Francis, wata babbar kwararriya a fannin kimiyyar yanayi.
Duk da wannan tsananin zafi da Turawan ke fama da shi, wanda bayanai ke nuna cewa rabon da su ga irin safe da shekaru 30 kenan, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matuƙar ƙasashe ba su shiga hankalinsu game da yadda suke mu'amalantar sauyin yanayi ba, to nan gaba kaɗan za a ga zafin da watakila ɗan adam ba zai iya jure masa ba. Ga Azima Bashir Aminu ɗauke da ci gaban labarin.
Gargaɗin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci ƙasashen da ke wannan yanki na arewacin ƙwallon tsakiyar duniya su zauna cikin shirin fuskantar tsananin zafi fiye da wanda suke gani, baya da masana suka bayyana shekarar da muke ciki ta 2023 a matsayin mafi zafi a tarihi. Babban jami'in hukumar kula da yanayi ta majalisar, John Nair, da ke bayar da shawarwari kan yanayin tsananin zafi, ya ce yanayin zai ci gaba da tsananta kwanaki masu tsayi a nan gaba, yayin da haɗarinsa ga lafiya ke ci gaba da kaiwa ƙololuwa. Masana a ɓangaren lafiya na ci gaba da gargaɗin al'ummomin arewacin Amurka nake 48 a tsibirin Sicily da Sardinia.
Yanzu kuma sai batun da ya shafi yunwa da talauci, inda sabon shugaban Babban Bankin Duniya Ajay Banga ya ce ana ƙara samun tazara mai yawa tsakanin talakawa da kuma masu arziki a duniya. Ga Shamsiya Haruna ɗauke da ci gaban labarin.
Sabon shugaban, wanda ya bayyana hakan a wani taron ministocin kuɗi na ƙasashen G20 a India, ya ce ƙasashe da yawa har yanzu suna farfadowa daga annobar COVID-19. A gefe guda kuma, yaƙin Rasha da Ukraine ya haifar da hauhawar farashin man fetur da kayayyaki a duniya. A cewar Bankin Duniya, sauyin yanayi a halin da ake ciki ya fi shafar wasu ƙasashe matalauta. Tattaunawar ta G20 ta zo ne bayan da Rasha ta ƙi tsawaita yarjejeniyar ba da damar fitar da hatsi daga Ukraine ta tekun Black Sea, lamarin da ya fusata Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ta yi gargaɗin cewa miliyoyin matalautan duniya za su shiga cikin mummunan yanayi. Shugaban na Bankin Duniya ya ce yana fargabar rashin samun ci gaba zai haifar da tarnaƙi mai munin gaske ga tattalin arzikin duniya.
To da wannan za mu tsallaka nahiyar Afirka mu kuma ɗauko shirin daga tarayyar Najeriya, inda 'ya'yanta ke fama da tsadar rayuwa, dalilin da ya harzuka masu sana'ar burkutu gudanar da wata zanga-zanga a Jalingo da ke jihar Taraba don janyo hankalin gwamnati ta rage kuɗin dawa da gero da ake amfani da su wajen sarrafa burkutun. Ahmad Alhassan na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Zanga-zangan ta ƙunshi mashaya da kuma masarrafa giyan ko burkutu kamar yadda aka san shi a can. William David Ɗanduwala ɗaya ne daga cikin mashaya burkutun, kuma yana cikin mahalarta wannan zanga-zanga, ya yi min ƙarin haske kan dalilinsu na ɗaukan wannan mataki.
Yau nan ba maganar giya duk cikin Jalingo Local Government. Kullum bawa yana kara kuɗi, wani kan siya 500 ko 900, gobe za ce ma 1,000 da wani. Sai za su ma suka sai ba su yi ba. Sun daina dafa giyan daga yau. Ya kara kuɗi, tun muna siya 300 yanzu ya koma 500.
A yanzu haka babu gidan giya ko da ƙwaya ɗaya tilo da ke aiki a faɗin birnin na Jalingo tun bayan wannan zanga-zanga. Madam Lucy Pius ta shelanta mana dalilin hakan.
Yau ka je kasuwa sai maka dawa 200, gobe ka koma ashe maka 250, yanzu har ga ashe mudun dawa 1,000. Muna sayar da kwanon shan giya 350. Ina muka ce to gaskiya goma a hakura mu je jona zanga-zanga mu gani ko kuɗin abubuwa zai sauko mana.
Yanzu wannan daina dafa giya da kuka yi, zuwa yaushe kuke sa ran za ku dawo ci gaba da yinsa?
Muddin har suka sauko daga 50 ne, in ya dawo ko 30 da za mu koma aikin giya.
Tsadar rayuwa ya tuso al'ummar Najeriya a gaba, musamman kayan abinci da a wannan lokaci ake tsaka da noma shi, sai dai fata ɗaya al'umma suke da shi na samun sa'ida da zaran an yi girbi.
Har yanzu a Najeriya, inda aka samu rarrabuwar kawuna a tsakanin mukarraban sabuwar gwamnatin Tinubu game da batun yi wa 'yan ta'adda afuwa ko kuma yakar su ta ƙarfin tsiya. Ga Shamsiya Haruna da ci gaban labarin.
Da dama daga cikin kusoshin gwamnatin dai na ganin cewa idan har gwamnati ta yi tunanin tattaunawa da 'yan bindigar kamar yadda tsohon gwamnan jihar Zamfara Sani Yariman Bakura ya ba da shawara dangane da tattaunawar da aka yi da barayin a baya wanda suka ƙi mutuntawa, to kuwa hakan zai haifar da illa mai munin gaske. Shamsuddin Rabi'u wani mazaunin jihar Zamfara ne da ke fama da matsalolin tsaro.
Wannan mataki da ake so a ɗauka su Allah muna zuwa ƙauyuka yankin Ɗan Sadau, yankin Magami, yankin Ɗan Gulbi, yankin Malele, duk mutanen ga tsakanin da Allah ba inda ba suna kashe mutane. Sannan kuma an yi sulhu da su ba ɗaya ba biyu ba uku ba, sun saba alƙawari. Yanzu haka munan ma barayi sun tare mu ko sun kwashe mana kaya, kuma sun ɗauki yan uwanmu, kuma an ba da kuma ba su ko su ba. Kuma mutanen ƙauyuka sun maida su bayi, sai sun ba da kuɗi sannan su yi masu noma. Duk abubuwan nan da ke wa tsakanin ƙauye suna cikin hukuma yanzu haka wallahi yankin kaga da yankin Magami, musamman dai a ce yankin Gusau, duk mutanen da ke cikin garin Bada wala mutum bai kilomita guda zuwa gona bakin shi wallahi bakin gari.
To ko yaya masana tsaro ke kallon wannan batu? Ga dai abin da Kyaftin Abdullahi Bakoci mai ritaya ke cewa.
Ba za a iya magance nasu matsalolin ba. Saboda haka kin ga kenan idan ku har haka ne, to dole ba mu sani sulhu ba zai yi da waɗannan mutane ba, sai dai a yaƙe su, a kashe na kashewa, a kama na kamawa, a yi musu hukuncin da ya dace da su.
Kwararru a harkar tsaro dai na ganin cewa ya kamata gwamnatin Tinubu ta yi fito na fito da 'yan fashin dajin domin ta hakan ne za a iya magance matsalolin tsaro. Shamsiyya Haruna, Lagos, RFI Hausa.
Yanzu kuma bari mu tsallaka jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta ce ta yi nasarar kwato wasu ƙananan yara fiye da 60 waɗanda aka yi yunkurin ficewa da su daga ƙasar don tilasta masa aikin bauta irin ta zamani. Wakilinmu Umar Sani na ɗauke da rahoto daga Agadez.
Munin matsalar ya kai inda ake wata harƙalla mai kamanceceniya da cinikin bil'adama a mahaƙar zinari ta Jado mafi girma da ke gabashin jihar Agadez. Wannan wani matashi ne da ya tsiratar da rayuwar shi daga hannun Ubangida.
Ana didi ba an kato ne a matsa a ce wannan yana son shi wannan, sai a ba da gram guda jika 30 kenan a ɗauki mutum lokacin. To shi sai da wai kai baka ji lokacin da za a ciniki ba, sai dai ka ji an ce kawai ga mai gidanka can sauko. Sai kun je za ka kama aiki sai ce sayan ka yi. Sai dai ka yance ɗauko kayan ka wancan. Eh, da haka za ka yi mutane sun kare gaba ɗaya. To zuwa muka ya ce mun zai bani 500 in mai aiki. Mun shiga ɗaki muna shawara da mai gidan, kawai sai ya ɗauko bindiga ya ce na haƙura da kuɗi na ko ba na haƙura ba. Ko rai na ko kuɗi na ce a'a, in dai maganin rai ne na ce na haƙura da kuɗin, riƙe su kawai.
Daga shekarar 2022 zuwa farkon shekarar 2023, hukumar kula da kare ci gaban al'umma ta ce ta samu ƙorafe-ƙorafe da dama na take hakkin bil'adama da kuma bautar da su. Suleiman Isaka babban jami'i ne a hukumar.
Sai ka ga mutum ya taho da yaro ya kai wata ran fiye da 10, da ƙarfi ne ake tilasta masu ta Alger. Kuma duk wanda yake can wurin mutum ya yi barani. Daga Bilmakin mun samu yaro guda 11. Aka gane da cewa ke kamar ana amfani da su bisa kan zinariya har ka garake ko su da yawa. A yanzu ga dai mun samu yaro 61.
Da jimawa ƙungiyoyin da ke yaƙi da bautar da bal'adama suka bayyana damuwarsu game da wani sabon salo na bautar da bal'adama.
Yaushe za ki samu diyan mutane kina turawa wanda ka gani in ta maka ka zuba kuɗi, kuma kuɗin nan ba a zuba ma yarinyar ba. In aka zuba mata jikka 100, jikka 30 za ta ba wacce mace, kuma ta barta da mugun abu.
A jamhuriyar Nijar, bautar da ɗan adam laifi ne da ake yanke hukunci mai tsanani idan aka tabbatar da laifin da ake zargin mutum da aikatawa. Tsakanin shekarar 2017 zuwa 2021, hukumar kula da bakin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum sama da 600 aka bautar da su a jamhuriyar Nijar, kuma kashi 99 bisa 100 daga cikinsu manyan mata ne da 'yan mata. Umar Sani, Agadas, RFI Hausa.
Nan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da yaɗuwar wani maganin tari a ƙasar Kamaru wanda ke da matuƙar illa a jikin ɗan adam, musamman ga ƙananan yara. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce maganin tarin da tambarin jikin kwalin ya nuna cewa an sarrafa shi ne daga ƙasar Ingila na ci gaba da yaɗuwa cikin hanzari, musamman a ƙasashen Afirka. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Nau'in maganin tarin na Nature Cult da aka bayyana cewa wani kamfani da ake kira Firkin International a Ingila ne ya samar da shi.
Mahukuntan lafiyar Birtaniya sun ce babu wani kamfani mai wannan suna. A cewar WHO, ana ci gaba da gudanar da bincike don bankaɗe tushen maganin wanda tuni ya bazu a wasu sassan ƙasashe bayan ƙasar ta Kamaru. WHO ta ce sinadarin maganin tarin da ke cikin wannan nau'in magani bai haura kashi 0.1 ba, yayin da yake ɗauke da sinadarin diethylene glycol akalla kashi 28.6 wanda ke matsayin haɗari ga lafiya. Wannan gargaɗi na WHO kan gurɓataccen maganin tari shine na baya-bayan nan bayan samun mutuwar akalla yara shida cikin watan Afrilu a Kamaru sakamakon shan maganin tarin na Nature Cold, wanda hukumar ta ce yana haddasa matsanancin ciwon ciki. Ko a bara sai da wani gurɓataccen nau'in maganin tari ya kashe ƙananan yara akalla 300 a ƙasashen Gambia da Indonesia da kuma Uzbekistan baya da haddasa musu ciwon ƙoda.
Madalla, yanzu kuma bari mu sake komawa ƙasar Rasha, inda shugaban kamfanin sojojin hayar Rasha na Wagner Yevgeny Prigozhin ya sanar da dakatar da ayyukan dakarun sojojin Wagner da ke yi wa Rasha yaƙi a gwabzawar da take yi da Ukraine. A maimakon hakan za su karkatar da ayyukansu zuwa daƙile ta'addanci a nahiyar Afirka. Ta cikin wani jawabi da Prigozhin ya gabatar cikin wani gajeren faifan bidiyo, ya ce Wagner ta yi wa Rasha matuƙar abin da za ta iya, kuma abin da ke faruwa yanzu haka a filin daga abun kunya ne, don haka ba za su kasance cikin wannan abin fallasa ba. Ta cikin faifan bidiyon an nuna yadda ɗaruruwan mayaƙan Wagner suka barke da ihu da sowa daidai lokacin da ya sanar da dakatar da yi wa Rasha aiki. Prigozhin ya kuma ci gaba da cewa nan ba da jimawa ba za a sake aikewa da dubban mayaka ƙasashen Afirka da suka haɗar da Mali da Afirka ta Tsakiya don ci gaba da yaƙi da ta'addanci. Shi ma da yake tsokaci, mataimakin shugaban kamfanin na Wagner Dmitry Utkin ya yi wasu kalamai masu cike da sarƙaƙiya waɗanda har kawo yanzu ba a fahimci abin da yake nufi da su ba, inda ya ce tsuguna bata ƙare ba, yanzu ma aka fara wasan. Babban aikin duniya zai fara nan ba da jimawa ba. Marasa gaskiya, muna muku barka da shigowa jahannama. To daga batun dakarun na Wagner kuma bari mu ratsa zuwa Afghanistan kafin mu isa ƙasar Iraki, inda mata a ƙasar suka gudanar da zanga-zangar nuna fushinsu kan matakin da gwamnatin Taliban ta ɗauka na hana su sana'ar gyaran gashi da suke dogara da ita. Azima Bashir Aminu ta tattaro mana wannan labari.
Wannan yunkuri na Taliban da ke matsayin na ƙarshe wajen kange mata daga duk wata rayuwa a waje bayan hana musu aiki da karatu ya game da fishin dabannan matan ƙasar ta Afghanistan. Lura da yadda kulle shagunan gyaran jikin zai dankwafe rayuwar miliyoyin iyalai da suka dogara da ƙananan sana'o'i wajen tafiyar da harkokinsu. Tun bayan da Taliban ta ƙwace iko a Afghanistan cikin watan Agustan 2021, rayuwar mata ta faɗa garari ta yadda ƙarƙashin dokokin da suka gindaya matan ke fuskantar haramcin ganin sa a duk wasu wuraren shaƙatawa ko na nishaɗi ko wuraren motsa jiki, baya ga uwa uba manyan makarantu da jami'o'i da kuma wuraren aiki, baya ga tilasta musu rufe ilahirin jikinsu idan buƙatar fita ta taso. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa akalla matan da yawan su bai gaza 50 ba ne suka fita kan titin Bauchi na birnin Kabo don kalubalantar wannan haramci na Taliban a wani yanayi da ba safai aka saba gani a ƙasar ba.
Nan kuma ƙasar Iraki ta kori jakadan Sweden daga ƙasar a ci gaba da mayar da martani kan kona Alkur'ani da gwamnatin ƙasar ta baiwa wani matashin izinin yi a ranar Idin babbar sallar da ta gabata. Tun wancan lokaci dai lamarin ya janyo cece kuce da gurɓacewar alakar diplomasiya tsakanin Sweden da ƙasashen musulmi, ciki har da Turkiya da Sweden ɗin ke fatan ta sahale bata kafin ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Bayanai na cewa jama'a a birnin Bagadaza sun yi cincirundo a ofishin jakadancin Iraki. Muhammad Shia Al-Sudani ya ce bayan sallamar jakadan Sweden daga ƙasar, an kuma dakatar da lasisin kamfanin sadarwa da kera wayar tarho na Ericsson mallakin Sweden da ke ƙasar Iraƙin. Mutane da gwamnatin Iraki sun fusata da wannan lamari ne kasancewar matashin ɗan asalin Iraki ne kuma yana samun mafaka a Sweden. Sannan ya yi wannan ta'asa ne a gaban ofishin jakadancin Iraki da ke Sweden. Kana bayan ya ƙona Alƙur'ani tare da cin zarafinsa, ya kuma ƙona tutar ta Iraki. A Najeriya kuma alamu ne ke nuna cewa zirga-zirgar sufuri na neman gagarar talaka sakamakon ƙarin farashin man fetur da ya haddasa tsadar kuɗaɗen mota da sauran ababen hawa. Bayanai sun ce kuɗin mota yanzu haka ya ninka sau uku zuwa sau huɗu a sassan ƙasar. Ga rahoton da ka misali ya haɗa mana daga birnin Legas.
A yanzu a jihar Legas da ke shiya kudu maso yammacin ƙasar, ana sai da litar man fetur a kan naira 565 a maimakon naira 484 zuwa naira 488, wanda hakan ya sanya masu ababen hawa da dama aje motocinsu.
Inda suka gwammace hawa motocin haya don samun sauƙi. Sai dai su kansu waɗanda dama can ke amfani da motocin na haya, kokawa suka yi da yadda farashin ya tashi a yanzu.
Yanayin transport, bi ma'ana zirga-zirga na mutane, kullum karuwa ke, inda za ka je a 200 yanzu sai 700.
Daga nan Agege zuwa Ikeja da ka za ka iya kashe ₦100, 150, 200, amma yanzu magana ne ta 600 za ta kai ka wani wuri ko 1000.
Tun bayan cire tallafin man fetur a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta yi alƙawarin ba da tallafin ₦8,000 ga iyalai don rage musu raɗaɗin halin da suka tsinci kai a ciki. To ko yaya masana ke ganin wannan yunkuri? Dr. Abdullahi Abubakar Gwandu na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta ƙasa da ke Kaduna ya ce akwai buƙatar gwamnati ta sauya tunani akan waccan matsaya.
A nemi mutane a san meye matsalar, ba wai kawai wani ya zauna a Abuja ba ko Lagos ko wani wuri kawai ya bada sanarwar cewa ya za a yi ma al'umma abu kaza. 8,000 ba abin da za su yi, ba wanda za su raba da talauci, ƙara ma talaucin za su yi.
Tsadar man fetur ɗin dai ya sanya a yanzu an samu raguwar zirga-zirga ababen hawa da kuma yawan cunkoson da ake samu a hanyoyin jihar Legas. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
To bari mu karkare shirin na yau da zanga-zangar ƙasar Kenya, inda jami'an tsaro suka yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen daƙile zanga-zangar. Tun farko da 'yan adawa sun dage kai da fata kan cewa sai sun fita zanga-zangar da gwamnati ta haramta. Suna masu ganin cewa wannan ce kaɗai hanyar da za ta tilasta wa gwamnati ɗaukar matakin halin tsadar rayuwar da suke ciki. To sai dai bayanai na nuni da cewa jami'an tsaro sun yi amfani da ruwan zafi da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zangar, abinda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ke ganin ya saɓa wa doka. Sai dai bai wani tsaya ɓata lokaci ba, shugaban ƙasar William Ruto ya mayar da martani yana mai yaba wa jami'an 'yan sanda.
The people of Kenya don't want violence.
'Yan ƙasar Kenya ba mutane ne da ke son rikici ba, ba sa bukatan ɓarnata dukiyoyin al'umma ko na gwamnati. 'Yan ƙasar Kenya sun yi magana da babbar murya. Mu ƙasa ne da ke mutunta demokradiyya da son zaman lafiya. Don haka babu wanda zai samu lasisin gudanar da bore da zai haifar da tarnaki a Kenya. 'Yan sandanmu da sauran jami'an tsaro a shirye suke. Sun yi maganin ɓata gari da 'yan daba da sauran waɗanda ke ɓata dukiyar al'umma yadda ya kamata, kuma cikin ƙwarewa.
And they have done so professionally.
To madalla mai.